Ne.
Ƙwarai ko.
Tunda kace kai ba za ka yi imani ba, wai suke gaya ma annabi sai ka zo da dabino, sai ka zo da inibi. Yanzu duk hukuncin Allah, duk abin da Allah ke dabino ya yi shi kenan. Wani abu sai kafiri. Eh, wani abu sai kafiri. Shi yasa ka ji duk wanda kaga yana kafa wani sharuɗa yana cewa in dai kana so mu yadda to sai mun ga kaza. Shi wannan ko magana shi ba a yi.
Ƙwarai ko.
Ko magana shi ba a yi. Ko muƙabala da kaga ana yi, ana tattaunawa ne saboda wasu al'umma su gane. Amma akwai wanda zaman da yayi ba da niyyar ya gane ba kawai, in ko sama da ƙasa za su haɗe.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka san ya tambaya, ko za ka kira abin ya zo da kanshi ya ce to yanzu tun da ka ce sai Ƙur'ani, ina ka za ka kira abin tinkis tinkis zai zo ya ce ni ne. Ina raka'o'in sallah a ga ta taho a ce kaga wannan ga raka'a azhar nan, ga ta la'asar nan ta iso, in ta zo ta sallama ta ce to ni ce raka'a, wallahi ba yadda zai ba.
Ba zai yadda ba.
Ba wasu suka tambayi Annabi Salihu ya zo da abu ba, sai ga taguwa ta zo da kanta taguwa, amma ba su yadda ba.
Ƙwarai ko.
Fir'auna fa shi ya tambayi aya. Ya ce ah, ya ce ƙala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ati biha in kunta minas sadiqin. In kana da wata aya zo da ita mana. Ya kawo aye kuma aka gayyato duk masu sihiri na wannan lokacin, Annabi Musa ya ƙure su. Kun ji labarin Fir'auna ya yadda?
Ko alama.
Kenan ko tattaunawa ta muƙabala galibi ana yin ta ne saboda al'umma akwai masu son gaskiya. Yanzu lokacin da aka zo aka tattauna din, aka yi muƙabala tsakanin Annabi Musa da Fir'auna da masu sihiri, shi Fir'auna bai yadda ba. To amma a wurin ba a samu wanda suka yadda ba?
Akwai wanda suka
Su waɗanda aka zuga aka kira aka ce su zo su gwabza da shi din, yadda suka yi.
Sun ga gaskiya.
Saboda sun ga gaskiya zahiri. Kenan ana tattaunawa don wasu al'umma su amfana.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ai shi yasa kaga a tattaunawa ta muƙabala dukkan su da kaji da ka ce a zo a yi kan intanet yanda duk duniya na sauraro, sai ka ji sun ce a'a. Su abin da suke so su shirya fitina, a zo a taru su tada faɗa, sai a ce mun tada rikici.
Ƙwarai.
Amma ya kamata kai kanka ka tambaya, me yasa ba su so a yi ta idon duniya? Me yasa ba za su kira kan live ana cikin yi duk duniya suna ji nan take ba, ba wani recording, ba editing, ba komi, ya zama duniya ta saurare su, ga abin da muka ce, ga yadda suka ce? Ba su yarda da wannan.
Ba su yadda.
Sai dai hikinkimu da wayo, ta ya za a yi a haɗu sai a tada rigima.
Ƙwarai ko.
To shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya ce to wannan abun da suke faɗi, au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjiran. Suna da sauran wata magana, au
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Ya ce au takuna laka jannatun min au tusqida sama'a, ko kuma ka ɓazgo mana sama ta rikito ta faɗo, kama za'amta alaina kisafan, kamar yadda ka riya cewa sama za ta iya ɓallowa ta faɗo. Aw ta'tiya billahi, ko kuma ka zo da Allahn kirikiri, wal mala'ikati, da mala'iku, kabilan gaba da gaba mu gansu. To yanzu tambayar da zan yi, da su kafirai suka ce sai an ɓazgo sama ta rikito ta faɗo za su yi imani, to in ta ɓazgo ta faɗo ta kashe su, imanin ina za su yi shi kenan? Lahira za su yi shi?
Ƙwarai ko.
Eh? Mutum zaka ji ce ko kashe ni zaka yi sai na yi kaza. To ya ka kashe kai zaka kai abin. To kenan autus kidan sama'a kama za amta alaina kisafan. Sai wata tambaye da aka ce kama za amta alaina kisafan, kamar yadda kariya cewa sama za ta iya kifowa ta faɗo, to ina ne annabi ya taɓa riya cewa za ta ɓazgo ta faɗo? Akwai a cikin suratul Saba'i. Ya ce afalam yaraw ila ma baina aidihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ard.
Ƙwarai.
Yace inna sha nakhsib bihim al-arda aw nusqit alaihim kisfan min as-sama inna fi zalika la'ayatan likulli 'abdin munibin.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Ashe kenan annabi ya riya musu cewa afalam yaraw ila ma baina aydihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ard. Yace inna sha'a nakhsib bihim al-arda, in Allah ya so shi Allah sai ya kisfo wannan saman ta faɗo. Sama ƙasa ta ɓazge ko sama ta faɗo, shine aw nusqit alaihim kisfan minas sama. Sai suka ce to tunda kare cewa za ta ɓazgo, yanzu abin da muke so, in kana so mu yadda da kai, ɓazgo ta ta faɗo. An daɗe ana kafirai fa.
An daɗe.
Ya.
Auta ce billahi.
Aw ta'ti billahi, ko ka zo da Allah, wal mala'ikati, da mala'iku, kabilan gaba da gaba. Yace yaya?
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى بالسماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه.
قل.
قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Yanzu suka iso wurin, duk wannan kewaye kewaye suke yi, yanzu suka iso muhallin shahid inda suke so su kawo.
Suka ce in kuma kana so mu yadda da kai, aw yakuna laka baitun min zukhrufin, sai dai ko kuma ya zama kana da wani gida na zinari, ya zama duk duniya ba gida irin naka, kuma daga zinari sai zinari, da shi aka yi shi. Eh? Au tarqafi sama'i, ko kuma ka taka ka hau sama kirikiri muna kallo sar kawai sai dai muka kai sama. Suka ce kai, walan nu'mina liruqiyika, in ka taka kai saman ma mu ba za mu yadda da takawa nan da kai ba. Takawa ka hau saman ba mu yadda, hatta tunazzila alaina kitaban, sai ka sabkan mana da wani littafi daban wanda ba Qur'ani ba, na qara'uhu, mu ci gaba da karanta shi, amma wannan Qur'ani ban da shi. Sun iso wurin. Duk kewaye kewayen da suke yi kin Qur'anin ne.
Ƙwarai ko.
Duk su magana gida, ai akwai masu gidajen da yawa. Ko?
Gaskiya ne.
Gona da me da sauransu, duk wannan abubuwan da suke faɗi, gona na bada doka ne? To sai suka iso kan abin da suke ƙiyayya da shi. Ai shi yasa zaka ga duk abin da kaga mutane suna yanzu, duk wa'azin da muke ba wannan ba ne da muke ƙaryata hadisan ƙarya.
Haka yake.
Ba wai bazance masu wa'azi nawa ne? Ai ga masu wa'azi nan birjit. To yanzu da za a ce to an yadda zai yi wa'azi, amma waɗannan hadisai su Bukhari da Muslim kai ya ƙara taɓa su, to za a ce yawwa yawwa.
Ƙwarai ko.
To shine matsale kawai, ka ce Qur'ani kadai shine matsale. To wannan matsala ta daɗe, kaji tun zamanin Annabi duk wannan abubuwan da zai zo da su, sai suka ce to mu ba za mu yadda ba. Misali yanzu duk abubuwan da suka tambayo ɗin nan, na farko hatta tufajjiran na minal ardi yambu an, ai shine farko ko? Suka ce ya zo da korami. Au takuna laka jannatun min nakhilin, ya zama yana da gona ta inibi da dabinon, fatufajjiral anhara khilalaha tafjiran, aga ga kogunan nan kamar yadda suka ce. Au tusqida sama'a, saman ma aga ta basgo ɗin duka, ya zama hakan ta yiwu. Au ta'tiya billahi wal mala'ikati qabilan, ko Allah da mala'ikun su zo. Au yakuna laka baitun min zukhrufin, ko ya zama kana da gida na zinariya, au tarqafi sama, ko kuma ka taka ka hau sama. Sai suka ce kai, walan numina lirqiyika, ba za mu yadda da takawa taka ba, da duk abun da muka faɗa din ko ka kawo shi, hatta tunazzila alaina kitaban, sai ka sabka mana da wani littafi daban na qara'uhu wanda za mu ci gaba da karantawa, shine kawai zai samu yadda da kai, amma ban da Qur'ani dai. Ka san bakin cikin su da Qur'ani? Ciki an ce ba Lata, ba Uzza, ba Manata.
Gaskiya ne, ba shan giya.
Ba shan giya, ba caca, duk wani abu na laihi wanda suke su more an ce babu. Sai suka ce to ko za mu yadda da kai, to sai ka jingina maganar Qur'ani, duk maganar da za a yi sai a yi. Qul, sai Allah ce ga ya mana subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Allah. Yace hal kuntu illa basharar rasulan, yace ni ba kowa ba ne, mutum ne ma'aiki, aiko ne akai, ba nawo ba ne. Ba nawo ba ne, shine hal kuntu, ni ba kowa ba ne illa basharan, face mutum ne, mutum din kuma rasulan manzo. Saboda haka wannan littafin aiko ne akai da shi, ba nawa ba ne, balle ku ce a canza.
Gaskiya ne.
Idan ba ku manta ba, akwai inda suka tsaya tsayin daka suka ce to su abun da suke so, shi wannan Ƙur'anin in ma an ce dole sai shi, to akwai abubuwan da suke so a cire ciki.
A cikin Qur'ani.
A cikin Ƙur'ani suka ce za a iya ciccire wasu abubuwan, akwai abubuwan da ba su yi masu ba. Shine wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina la yarjuna liqa'ana. Waɗanda ba su ƙauna haɗuwan mu da su ta yi kyau, ba su fata, sai su ce iti bi qur'anin ghairi haza, kawo wani abun karatu amma ba wannan ba. Ba dai wannan Ƙur'anin ba. Suka ce in kuma dole sai shi, aw badilhu, ko ka canza shi a yi gyare-gyare. Kawai akwai abubuwan da ba mu so a cire su.
Gaskiya ne.
Kul, ya ce ma ya kudu li, bai yiwa gare ni an ubaddilahu, in canza shi, min tilqa'i nafsi, ta karan kaina. Ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya, ban bin komi sai abin da ake mani wahayi. Shine ma'ana hal kuntu illa basharar rasula.
Gaskiya ne.
Ni ba kowa ba ne, mutum ne kawai manzo. Sai Allah ce to dama
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Wa ma mana'an nasa, babu dama abin da ya hana mutane ay yu'minu su imani iz ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo masu, sai reni shi ke hana su imani. Illa an qalu, sai ce riƙa ce aba asallahu basharar rasulan, yanzu Allah ya tada mutum a matsayin manzo, a aiko wane wane fa mun san shi, dan gidan wane ne, dan gidan wance. Saboda haka reni za a ce to duk ga mutane nan. Shine kamar ayan nan da take cewa laula nuzila hadzal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
Gaskiya ne.
Suke cewa to me yasa cikin waɗannan Hazal qur'an, ba a sabkar da wannan alqur'ani akan wani babban mutum ba. Ala rajulin min alqaryatayn azimin, rajulin azimin suke magana, wani babban mutum min alqaryatayn, daga cikin waɗannan manyan alƙaryoyi. Saboda haka renin ajawali kenan. Shi yasa yanzu zaka iya faɗin gaskiya, sai wani ya riƙa auna ta da wasu waɗanda ba su faɗi wannan magana ba sai kai. Ai kwanan nan na ga wani yana kumfan baki yana cewa to yanzu zancen ƙayyade haihuwan nan, ya ce kafurci ne, duk da sauran malamai ya aka yi ba su haɗi ba sai shi. Kumfan baki. Ai abin da ya hana su haɗi da rubas suke tahiya.
Haka ne.
Ni kuma ta gaba nake tahiya, don haka ba yadda za a ina yin gaba ne suna baya.
Gaskiya ne.
Su suka hallakar da ku, kuma suka hallakar da kansu, suka rusa ƙasai gabaki ɗaya da wannan hayayyen banza da ake ta yi, wanda ba tarbiyya ba ilimi. Mutum kaga saboda waya ta 100,000 ya kashe ka har lahira. Kai kuma kila ka mallaki kuɗi sun yi miliyan 100, sannan kana da zuri'a, kana da 'ya'ya, amma saboda wayar 100,000 kawai wani zai zo ya kashe ka da adda, ya ɗauke ta ya tafi, ya je ya saida ta 20,000. Ƙwarai kuwa. Wai shi abin da yake mamaki, to ya aka duk manyan malaman da aka yi sun ce ƙayyade haihuwa haram ne, sai shi yanzu tsinken shi ya zo ya ce halak ne, tabbas halak ne wannan abin, kuma shi ya halaka da ku. Kusan wannan malaman suna maku azaba ne, suna kuma yi ma kansu su ma azaba.
Gaskiya ne.
Don wannan tahiya da rubas ɗin, dan Afirka ce kaɗai ta gaji ka ga mai gadi ya yi wanda yake magadi yawan 'ya'ya. Shi wa gadi yake yi.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Amma ya yi wanda yake magadi yawan 'ya'ya saboda tsabar tahiya da rubas. Da Allah da idan suka je ga wannan abu.
Gaskiya ne.
Shi wa gadi yake, sai wancan din ya haɗa ya yi komi, sannan sai ya dawo. Kuma mai ƙaramar sana'a, kaga a ƙa'ida ta hankali, idan kana da ƙaramar sana'a, duk sadda ka samu buɗi, to wannan sana'a ita za ka ƙara ci gaba da ita, sai ka ƙara wata sana'a gaba. Misali yanzu, kamar yadda nake misali da mai tura baro, sai zama kana tura baro kana sai da ruwa, kana sai da ruwa ko, to shikenan sai ka tara kuɗin ruwan nan. To kamata yi ai wannan aiki ne ƙarhinka kake ci na jikinka, shi kuma ƙarhin nan ƙarewa yake yau da kullum, bukatunka kuma suna ƙara ƙaruwa. Yanzu baro ya riƙe ka kai kaɗai, ya yi ƙoƙari baro. To amma ka sani fa, in kuka sake kuka zama ku huɗu, baron nan fa wallahi tallahi ba zai riƙe ku cikin mutunci ba.
Bai riƙe.
To wai da ya tara kuɗi, maimakon da ya tattara kuɗin nan ya haɗa da baron da jarkokin ya saida, ya samu wata sana'a mai sauƙi ta saye da sayarwa, ya ci gaba da bunƙasawa, wai da kuɗin baron zai tara kuɗi na sadaki sai ya yi aure. Kaga kisa na farko ko? To wai in ya ƙara tara kuɗi da wannan baron kuma, sai kuma ya yi suna. To in ya ƙara tara kuɗi kuma, wai sai ya ƙaro mata da kuɗin wannan baron. Kaga wannan da an sa ka kamo mahaukaci, wallahi kana tsallake shi, kai ma mahaukacin ne. Shi ya hana kawai ka kamo shi. Ai inda yana da hankali, wannan abin da ya ba ya tara kuɗi ba, to ya ƙara ci da ita. Sana'ar baro ba haramun bace, sai ya ban ma wasu kuma sabon tasowa marasa mata.
Ƙwarai ko.
Sai ya bar wannan baron, sai da wani wurin mata, shi kuma tun da nan gaba ya fara girma zai zama mai aure, sai ya fara wata sana'a gaba. Amma cikin kuɗin ruwan nan, nan ne kai aure, kuma cikin kuɗin wannan kai suna, kuma cikin kuɗin ka ƙaro aure. Kuma kana nufin shi wannan baron ɗaya shi zai riƙe ka, ya riƙe matanka guda biyun nan, sannan kuma abubuwan da suke zazzago wannan na 'ya'ya duk wannan baron ya riƙe maku. Kai ma ka san ƙarya fa kake.
Ga ƙarfi na ƙariya.
Ƙarhinka kuma kullum baya yake yi. To abin da ya hana malaman ba su gaya maku wannan abin, saboda da rubas suke tafiya, su ma ba su gane ba.
Gaskiya ne.
Kai zan tambaye ka, da ka fawwala komi da komi, ka ce gaba ɗaya komi Allah ke yi, ban ma gardama ba, shin Allah bai baka hankali ba?
Ya bada.
To baka yin aiki da shi, dan me kake ratse ma mota? Ka bar ratsewa mana, ka ce komi na Allah ne.
Gaskiya ne.
Da baka da lafiya, dan me ka je wurin likita, kuma kaga likitan ma bai gano ciwon ka, ka canza asibiti? Baka yi shiru ka ce komi na Allah ne? Shi Allah ai ya baka hankali, kuma dan me ya baka shi? Dan ka yi aiki da shi.
Gaskiya ne.
Abin da ya kai kafirai wuta rashin aiki da hankali. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun La yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun.
La yasma'una. Gaskiya ne.
Wallahi lazi dan da wa'azi ba a sa bulala, wallahi wata rana kila da kun gani da bulala. Ina tabbatar maka, saboda ka kwatanta wa mutum, wai shi maimakon ya gane ma ya inganta kanshi, to ya kakka zai yi.
Gaskiya ne.
Eh, maimakon ya gode ya ce bai, ashe da rubas muke tafiya.
Yana.
Allah shi kare mu.
Amin.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce Wa ma mana annasa, babu abin da ya hana mutane ayyuminu su yi imani, iz ja'ahumul huda, lokacin da shiriya ta zo masu, illa an qalu, face sai suke ce, ah, aba asallahu basharar rasulan, yanzu a aiko mutum a matsayin manzo.
Wa ma mana annas.
To kai bawan Allah, kai ma fa mutum ne.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka aiko maka manzo.
Mutum.
Shi ma mutum. To me jayayya a ciki?
Kenan.
Wai sai suka ce in antum illa basharun misluna, ai ku mutane ne irin mu. To akwai wani manzo da ya taba cewa shi ba mutum ba ne? Ai babu jayayya a wurin yayya.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to ku tun da mutane ne kuke rayuwa, manzo za a aiko muku. Amma qul law kana fil ardi mala'ikatun, da a ce a bayan ƙasan mala'iku ne, yamshuna suke tafiya, mudma'innina suke harkokinsu cikin kwanciyar hankali kamar yadda al'adar ɗan adam ta saba. Ɗan adam ya gaba zai yamma a natse yake a bayan ƙasa yana harkokin shi.
Ƙwarai ko.
To da mala'iku ne suka zo su ma suke ci gaba da rayuwa irin ta mutane, ya ce to lanazzalna alaihim minas sama'i malakar rasulan, da sa a aiko masu mala'ika daga sama ya zama masu manzo. Saboda haka tunda ku mutane ne, mutum za a aiko maku.
Ƙwarai ko.
Inda mala'iku ne ke rayuwa kuma, da mala'ikan za a aiko saboda
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Domin abin da yasa ake aiko maku mutum dan uwanku, saboda in yayi.